Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wannan channel namu na Saf Technology. Kamar kullum, sunana Muhammad Sabi Yakub. Darasin namu na yau za mu sana'ar gyaran waya don masu koyo, wato season 2 kenan. A wannan darasi namu na yau, insha Allah za mu fara koyar da wani abu mai bakar wahala da ke dama mun gama da wannan season 1 kenan, mun yi ƙananan wayoyi. To a wannan season na biyu, insha Allah za mu fara da wani aiki wanda yake da mutane ya su ganinsa mai sauƙi ne, to amma kuma ya fi komai hatsari a cikin aikin babban waya. Saboda haka shi wannan aiki shine wanda za mu fara na yau kenan. Ba ko ba ne wannan aiki face daga batiri na Android. Misali, wannan ita ce waya kamar da kuke kallo. Wannan waya akan ta za mu fara jarabawa, kamar kenan ta Kano, saboda akwai ire-iren su da kuma irin su sauran dai manyan wayoyi da kuke gani, batirin su yana da wahala dagawa. Zaka iske mutum idan aka maka gyaran waya, idan baka iya daga batirin wannan waya ba, idan ba a koya maka ba, waɗansu za ka suna sa screwdriver suna ɗage shi. To saboda haka ganganci ne irin wannan abun. Wani lokacin za ka an kama maka gyaran waya, daga cewa za ka gyara wannan charging port ko kuma za ka mata da wani abu makamancin haka, daga daga batir sai ka zo kana biya mutum waya, ko kuma ka ga wannan batirin ina lalace a wanka. Wani batirin ya fashe zai iya bindiga da kai, ya cutar da kai. Wani kuma batirin in ya fashe sai ka ji ana cewa sai ka biya. Wani kuma za ka wannan zai bule ne, ka rasa zaka dai, sai kamar ne ka ba mutum. Kila in kamar ne ka bashi, daga baya zai ma complain cewa batirin sa ba riƙon caji, sai ka biya shi da sauransu. To wannan abin yasa na ce a gyaran waya, gyaran babbar waya, wannan shine farkon abin da an fara koyarwa. Waɗansu za su iya raina aikin, to amma ni dama ni babu ruwa da mutum in na koya masa ya ce zai raina, babu ruwa, ina da ƙananu ne masu koyo. Don haka wani ya iya wannan aikin, wani ko bai iya ba. To amma ko da mutum da ya iya dai, dole dai ba in ka tara masu gyara mutum 100, to wallahi daga cikin kaso 90 ba su iya daga batir a jikin waya ba. Saboda haka wannan yasa ce zan fara aiki inda ake daga batir a jikin waya, saboda waɗanda ba su iya ba su samu su koya. Ko da mutum ya iya gyaran waya, to mai bi bai taɓa ganin ana daga batirin ba. To don haka dai yana da kyau a ce ka koyi wannan daga batir saboda zai amfane ka. Saboda haka wajibi ne gare kan kana koyi babban wannan sana'a gyaran waya, kana koya babban wannan inda kake gyara babban waya, to dole ne ka koyi daga wannan babban batir, saboda abu ne mai muhimmanci wanda in baka iya shi ba zaka jima kana ga mutane su kiran ko kuma kana fasa musu batir, kana zuwa kana biyan su. Saboda haka ba ta ɓata lokaci ba, mene abin da ya kamata mu mallaka idan za mu yi wannan aiki? Kamar da kuke kallo, a duk gyaran waya in za mu yi, mukan fara gabatar da screwdriver. Ita ce farkon abin da zan fara gabatarwa. Don haka yana da kyau dole in zaka wannan aiki sai ka mallaki screwdriver kafin ka wannan aiki. Ba sai ka mallaki screwdriver, me zaka mallaka? Sai ka mallaki fetur. Na ga ɗago fetur wani suna kwalama, sun ɗauka lemo ne, to ba lemo ba ne, wannan fetur ne kamar da kuke kallo. Fetur ne da kuka sani da ake zuba a jikin mashin. Dole in zaka wannan aiki ya zama wajibi gare ka ka mallake shi, saboda shi ma abokin aiki ne. Ba sun ka mallaki fetur, me zaka mallaka? Sai ka mallaki ledar screen guard, wato 21D ko kuma 41D. Kamar da kuke kallo, wannan ita ce 21D. Idan ka samu 41D ko 10D dalla ba asa ba laifi. Saboda haka yanzu dai ake 21D ko 41D tafi kwari. Saboda haka ya zama wajibi gare ka ka mallaki wannan leda, saboda za ta taimaka maka a cikin wannan aiki. Ba sun ka mallaki wannan leda, me za ka mallaka? Babu wani abu da ka mallaka sai dai kawai ka kwance wayar taka. To kamar yadda kuke kallo, darsa da yawa mukan tsaya zaman kwance noti, to amma a wannan darasi saboda ba na son tsaya ba zan ba mu wahala ko kuma bata ma lokaci, na riga na kwance shi wannan noti kenan. Za ku dinga jin horn na mota da sauran abubuwa da hayaniya. Aikin namu ne na yi shi a kasuwa ne, na shi a ofis ɗina. Saboda haka wannan abin yasa za ku dinga jin hayaniya, sai dai ku yi haƙuri, saboda na ga lokacin da nake gida babu isasshen lokacin da na tsaya zan yi wannan aiki a gida, shi yasa kuke jin hayaniya. Saboda haka yanzu ga wata mun buɗe, kun ga yanzu iya inda za mu sa ƙarfi wannan batir bai dago. Kun ga na bankara shi, to amma bai taɓa daguwa ba. Iya inda zaka masa bai dagu ba. Idan ka ce zaka sa screwdriver, ka ce zaka danna shi, ta iya in ka zai screwdriver ka je ka bula batirin, yazo yana bindiga yana cutar da kai, ko kuma ka zo kana bula batirin kana biyan mai shi. Saboda haka abin da zaka fara da farko shine zaka ɗauki ita wannan leda ta screen guard kenan, sai ka samu gefen batirin, sai ka dinga danna ta kamar haka. Kun ga dai bata shiga, ga ina ta fama danna bata shiga. To amma haka zaka ta haƙuri ka ta zira ta har ta samu ta shiga. A wanda kuke kallo, za ga na zira ma bata shiga. Yawwa, to ga nan, yawa na samu hanyar ta. Wani batirin za ga yana da wahala kafin ka nemi wannan hanya. Za ka ga wani batirin ka zira yana da wahala, ko da ka zira baya baka hanyar. To saboda haka sai dai ka haƙuri ka ta zirawa har Allah ya sa ka nemo. Yawwa, to yanzu gashi mun nemo, alhamdulillah bi alamina, gashi leda ta mu ta shiga. To kun ga yanzu mun samu, mun yi nasara na shigar da ita wannan roba ta mu kenan. Saboda haka an ka game da mai wahala, ka dinga kana zagaya shi, in baka samu wannan ta wannan ɓangaren baka za ta nan ɓangaren. To yanzu gashi mun zira leda ta mu ta shiga. Sai ka ɗauki ta wannan shi fetur ɗin naka, sai ka kwance kamar haka, sai ka samu ka tsaya ɗan kaɗan a cikin murfi kamar da kuke kallo, ka tsaya ɗan kaɗan a cikin murfi. A yi haƙuri, za ka farce a hannun namu, ba ƙazanta ce ta sa muke barin farcen ba. Dole kana mai gyara sai kana barin dogon farce. Za ku ga faratan hannuna duk su a gyara suke, kun gani ko? Daga su a gyara suke, kun gani ko? Za ku ga wannan hannun duk a gyara suke, to amma wannan ne yake da farcen saboda shine abokin aikin nan. Sai ka ɗauki fetur ɗin sai ka zuba shi kamar haka, ka zuba a hankali ɗan kaɗan za ka zuba, saboda in ka zuba da yawa Ta iya ka zuba shi da yawa ya je cutar da screen din, don haka ɗan kaɗan ake zubawa. In ka zuba da yawa zai shiga cikin screen ɗin ya cutar da kai, sai ka dinga zuwa kana ja kamar haka. Yawwa, kamar da kuke kallo. Da farko idan zaka daga kamar da kuke kallo, yawwa, idan kana daga, ku kula da wuyan batirin nan, wuyan batirin wannan shine wuyan batirin, sai ka fara dage shi kamar haka, ka fara dagewa, saboda in ba haka ba idan ka tashi janyewa in ka zuro zaka iya ga wuyan batirin. Sai ka daga kamar haka, ka sa farshen ka ka daga shi kamar haka. Kun ga na daga shi, to sai ka ɗauko da batirin nan. Kun ga gashi nan na dage shi. To kun gani, kun ga abin da ke faruwa a ƙasa. Gashi yanzu na dage daga ƙasa, za ku ga screen ne a kwance a gurin. Idan ka ce ka zai screwdriver, za ka iya ka zuro wayan screen ɗin ka zo ka bata shi, ko kuma kan gashi ko kuna rigima. Saboda haka yanzu gashi mun raba batirin, mun cire shi. To idan ka cire, in aikin zaka yi, sai ka yi duk abin da zaka batirin ka masa aiki a haka. In gyara ne ka gyara, in ko kafa batirin ne ka gyara, ka mai musu da kayan su. To dan uwa, wannan shine hanyar da ake cire batir daga jikin waya Android. Saboda haka darasi na gaba za mu koyi wani darasin in Allah ya yarda. Dan Allah idan wannan shine farkon zuwa ka cikin channel namu, baka taba ta ba, sai dan Allah ina so ka danna mu alamar subscribe, sannan ka danna min ƙarar sanarwa tunda za ta da abin da dora ya sami isa zuwa gare ka. In kana cin channel da Allah ka kalli bidiyon, ka danna min alamar like, danna alamar like zai sa bidiyon ya gara ya je inda ba ma zato. Sannan idan kana so ka koyi wannan kasuwanci na gyaran waya, ƙarshen wannan bidiyo za ka ga wani playlist an rubuta koyon sana'a gyaran waya. Ka shiga wannan playlist, za ka kalli duk bidiyon da muka tun daga farkon darasin zuwa wannan da kalla na yanzu. Sannan da Allah idan baka cin channel din, za ka ga hotuna da gilas a fuskata, ka danna wannan hoton, za ka subscribe zuwa ga channel ɗina. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Ga playlist ɗin nan zai fito yanzu, sai ka taba shi domin kallon wannan bidiyoyi.